أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiyaye ladduba na masallaci, zama cikin masallaci, sanin abin da ya kamata ya zama wajibi ga kowane musulmi da yake shiga masallaci. Masallacin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, nan aka ba da tarbiyya. Duk wani abu da kaga na addinin musulunci na ci gaba, an so fahimtansa ne daga masallaci. Masallaci jami'a ce, masallaci wurin karatu ne, babu inda ake tattaunawa akan harkokin addini kamar masallaci. Shi yasa zaka samu akwai tattaunawa akan lamura daban-daban duk a masallaci. To amma duk lokacin da mutum ya shigo masallaci, ya halatto a cikin zuciyarsa yana cikin wurare mafi tsarki a duk inda yake. Shi yasa Qur'ani ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Masallatai na Allah, kada a kira wani Allah a cikin masallaci. To mun ga hatta karatun Qur'ani da babu inda ya kamata a yi shi kamar masallaci. To amma in za ka yi shi, kada ka yi yadda za ka hana wanda ke kusa da kai shi ma karatu. Wurin ɗaga sautinka, ka yi shi daidai gwargwado. Idan har za a hana ka cutar da makwabcinka da yin aiki na alheri da karatun Ƙur'ani, kenan kaga ka cutar da shi kuma da abin da akasin haka shine mafi tsanani. Ko karatuttuka, wani lokaci zaka ga ƙauyuka, wasu ma birane, ba kiran sallah a masallaci ba kawai, bayan an kira sallah sai a sanya wani karatu kira'a na alqur'ani ko wani wa'azi wanda duk mutanen unguwa an ƙure, sai ya zamanto an hana su wato sakewa. Kiran sallah yana da kyau a ɗaga sauti kowa ya ji zuwa ga ainihin wato kira ne zuwa ga Allah. Wa'azi idan ana yi, kamar yanzu wa'azi ake yi saboda makwabta suna iya fa'idantuwa suna ji. Amma tsakar dare kawai kiran sallan farko na masallaci na sallan asuba zaka samu a wasu garuruwa, bayan ladan yayi as-salatu khairun minan nawm, to kuma sai ya samu qira'a na Qur'ani, kuma sai a buɗe, kuma sai a kawo bakin loudspeaker sai a saka a yi ta zuba karatu. Kaga kenan wannan lokaci ba a yi ladabi ba, don akwai waɗanda suke bacci, akwai waɗanda kiran sallah ake so a yi don kiransu zuwa ga sallah, ba a ce kuma bayan idan da sallah nan to ka sanya musu kira'a ya hana wasansu karatu ba, ya hana su waɗansu bacci ba. Wasu mata ne, ta yi mace ce tana jinin al'ada, ai ba a ce ta yi sallah ba, ita sallah ma an ɗauke mata gaba ɗaya. To yanzu ka sa kira'an da zai hana ta tashi. Don haka a gyara irin wannan. Masallaci wurin koyo ne na gyara tarbiyya na al'umma. To idan an hana mu yin karatun Qur'ani da zikiri da ɗaga sauti, to yaya kuma idan har ya zamanto ba zikirin ba ne, ba karatun Qur'ani ba ne, kuma a masallaci ana hiran duniya? Ya zama wajibi mu kiyaye, mu sani wuri ne da babu laifi mu tattauna al'amura na rayuwarmu. Siyasa ya zo, za mu iya zama masallaci mu tattauna wa ya kamata mu zaɓa. Wanda ba musulmi ba inda suke haɗuwa su yi ƙulle-ƙullen abin da za su ƙulla kamar a wurin ibadarsu. Mu ma liman sai ya kashe mana loudspeaker, a kulle ƙofa, mu tattauna me ya kamata mu yi a zaɓe mai zuwa, ba tare da kowa ya sani ba. Amma ka san matsalar mu shine ba mu da sirri.
Da za mu kulle ƙofofin nan gaba ɗaya, mu tattauna critical issue da kowa wanda yake ba mu ba bai kamata ya sani ba, to a cikinmu ne za a ɗauka kuma a fara fito da labari. Da za a yi magana akan wani strategy da za a ɗauka wurin a ci zaɓe ko a taimaki musulunci da musulmi, kar ka yi mamaki wani ya ɗauki labarin ya kai wa waɗanda ba musulmi ba cewa ga abin da aka tattauna, musulmi suna nan suna kaza. Na sha baku labarin wani wanda ya zo ya musulunta, ba musulmi ba ne, amma da ya musuluntan ba ya zo ba ne ya shiga musuluncin saboda Allah. An ba shi labari na cewa musulmi in suna sallah suna tattauna ya za a kai hari ga waɗanda ba musulmi ba, ya za a kashe su. Wai idan an yi sujada na kusa da wannan sai ce to gobe za mu kai hari wuri kaza, wannan sai ya gaya wannan, wannan ya gaya wancan, wannan ma ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, a riƙa fasi fasi. Su haka suka ɗauka muke. Sai wani ya ce to bari ya je ya ji irin abin da ake shiryawa. Sai ya zo wurin liman ya ce ya musulunta. Aka ba shi kalmar shahada. Da aka shiga sallah sai ƙara matso da kunnensa a sujada kusa da ɗan uwansa ya ji me yake faɗa. Sai ji wani na subhanallah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, wannan na subhanallah walhamdulillah, wannan na addu'o'i da yake. Can ya sake matsawa ya ji wannan ma haka. Sai ya canja masallaci, sai ya je wani masallacin ya sake yin sallah. Sai ya ji irin abin da aka yi wannan masallacin shi ake yi. Sai ya sake gaya wa na kusa da shi, ce ban ji abin da ka faɗa ba, me kace za mu yi? Ya yi magana wai don wannan ɗin ya ba shi ansa, ban ji me kace ba, gobe me za a yi? Ya ji wannan bai ce, sai ya ji wannan ɗin na taɓa shi na subhanallah subhanallah. Sai da aka yi da sallah sai ya ce mishi, wane? Ya ce yaya aka yi kake magana a masallaci? Ka san masallaci baya halatta a yi magana sai zikirin Allah da ambaton Allah. A cikin sujada addu'a ake yi, ana roƙon Allah. Ya ce to ai ban sani ba ne. Ya sake bibiyan masallatai kusa, daga ƙarshe sai ya dawo masallacin na farko inda ya musulunta. Yace to da musuluncin da yayi fa ba na gaskiya ba ne, yanzu ya gane addinin musuluncin nan shine gaskiya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai musulunta na hakika. Saboda haka akwai labarai abubuwa da yawa zaka samu an hada da wayanda ba musulmi ba a cutar da musulmai. Sai an zo bincike ko sanya bama-bamai da aka yi ta lokacin Boko Haramun, lokacin waye, ai kun samu an kamo waɗanda ba musulmi ba a coci-coci da yawa sun je su ƙona cocinsu. Sai an zo kuma sai a samu kiristoci ne za su ƙona cocin junansu don a ce musulmi ne suka kawo hari saboda ta da fitina. To shi yasa babu abin da ya kamata mu mai da hankalin yi kamar addu'o'i da kuma koyon addini na haƙiƙa a masallatanmu. Yayin da muke masallaci, irin karantarwa da ake mana mu yi ƙoƙari mu ɗauka, malamai su ci gaba da ba da tarbiyya ga 'ya'yanmu da iyalinmu da dattawanmu a masallatai. Mu koya musu ƙaunar Allah da manzonsa, mu koyawa musulmai ƙaunar junansu, mu cire ƙiyayya da gaba a cikin zukatan al'ummar musulmi da hasada. Wani gashi ya zo masallaci amma makwabcinsa yana hasada shi, yana ƙinsa, ba don saboda komai ba, saboda wani abin duniya. Wani a ɗan bashi ɗan kuɗi ƙanƙani a ce ya kai hari ya je ya kashe ɗan uwansa da ɗan kuɗi ƙanƙani. In ana samun irin wannan karantarwa a nuna mutane haƙiƙanin addini, zaka ga al'umma musulmi suka ƙara canjawa. Shi yasa babu wanda suke ba da gudumawa wurin zaman lafiya da karantar da al'umma da gane addini kamar Ahlus sunna wal jama'a. Yan bidiya banda bidiyoyi da fa'idodi ba abin da ake koyawa. Yau a ce shehi yayi mafarki ko an ga kaza, in an ga wani Alhaji mai kuɗi ya ce wallahi jiya na yi maka mafarki, abin da na gani a mafarki wallahi in ba a yi sadaka ba ba zaman lafiya. Ya tsorata ka. Alhalin a sunnance idan ka yi mafarki mummuna, Sunnan annabi ya koyar da kai kar ka gaya wa kowa. Yanzu sai na yi mafarki wa wani ya mutu. Idan ka zo ka ce ka jiya na yi mafarki ka mutu, ka tayar mishi da hankali ko baka tayar ba? Ka tsorata shi ko baka tsorata shi ba? Wataƙila kai babban malami ne. Kaga mutum gashi nan yana lalacewa, yana shiga cikin tashin hankali. Wai wani sarki ne aka ce mishi ya rage jikinsa, ya bai da lafiya, kullum yana cikin tashin hankali. An yi an yi duk maganin da aka bashi, sai jikin karuwa yake. Sai wani malami ya ce ku bani da shi zai rage jiki. Sai ya zo ya ce ya yi mafarki saura kwana 15 sarki ya mutu. Ce kwana 15, ce kwana 15 ya rage maka. To ya za a yi? Ce to yanzu dai ba mu san yadda za a yi ba, saboda mafarkin nan na yi kaza na ga gaskiya ne, na yi kaza na ga gaskiya ne. Cikin kwana 3 sai ga sarki ya zama ya soma zubewa, ya rame, idonsa ya fito. Aka yi kwana 3 ya ce a nemo malamin nan. Malam ya ce ya yi labarin mafarkin? Ya ce ai mai martaba yau saura kwana 7. Kwana 7 ya rage? Ya ce wallahi kwana 7. Ce inna lillahi. Ba abin da za a yi. Ce mun buga mun buga mun gane cewa mutuwar nan da ta tabbata akan mai martaba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwana 3, kwana 4, saura kwana 3 mai martaba ya zama kamar tsinke. Jikin da ake so ya rage yanzu jikin ya rage, ya koma normal. Saura kwana 2 mai martaba baya bacci. Ya dawo aka ce ya ce to saura kwana 2. Yace to yanzu abin da za a yi, akwai abin da za a yi. Yace ka duba kaga akwai sauƙi? Yace mai martaba ba sauƙi, mutuwar nan fa za a yi shi. Aka waye gari saura kwana 1. A ranar kwana ɗayan gaba ɗaya mai martaba ko bacci bai ba. Ya kwana ya tsini, sai ya leƙa ya ga ta yana mutuwar za ta zo. Ya leƙa ta da washe gari aka wuni, rana ta fito, sarki ya ga bai mutu ba. Ya ce a je a nemo malamin nan. Aka je aka nemo shi. Ya zo ya ce to yau ranar ta yi. Ya ce mai martaba, ya ce ya kaga jikinka yanzu? Ya ce yanzu ba kaga yadda na zama ba? Ya ce to an yi an yi jikin ya ragu, ka kasa rage jiki, saboda haka wannan labarin shi yasa yanzu ga jikinka ya koma lafiya lau, ba za ka mutu ba. Aga hikimomi irin, amma to waye ce ya je ya gaya mishi da mutu? Kaga sai malamin bidiya ko? In kai mafarki da wani cikin tashin hankali, abin da aka ce kada ka gaya mishi, kuma ka yi addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya sauke. Idan ka ga abin da ya tayar maka da hankali daga wannan janibin da kake kwance, ka canja kwiɓinka zuwa wani. In kana kwance a gefen dama ka koma hagu, in kana hagu ka koma dama. Wani ruwayan ma an ce ka juya ka yi tofi kamar sau uku, to to. Manzo Allah ya ce in Allah ya yarda in ka tashi kai addu'a kai sallah cikin dare, daga mafarkin da ka gani nan Allah da taimakon Allah subhanahu wataala mafarkin ba zai cutar da kai ba, kuma kar ka gaya wa kowa. Kaga wannan ina zaka karanta? Sai a wurin malaman sunna. Idan kai mafarki kuma kaga haske, kaga falala, kaga alheri akan wani ko akan ka, to an ce kar ka faɗa sai ga masoyinka. Na yi mafarkin wani alheri, to kai fatan Allah ya tabbatar da shi, to kar ka gaya wa kowa, nan ka gaya wa wanda yake masoyinka kawai. Saboda akwai wanda in kai mafarkin ma alheri kana gaya mishi hasada zai maka. Wani in yayi wata magana a kanka, wani na da kambun baka, yana faɗin magana sai kaga maganar sai ya tabbata, to kar ka gaya mishi. Saboda haka karantar da mutane a masallaci jami'a ce babba da ya kamata a dasa tauhidi, tsoron Allah, ikhlasi, ƙaunar juna a zukatan al'ummar musulmi. Shi yasa yanzu ƙungiyar Izala muna da masallatan Juma'a sama da 9,000 da wani abu. Wannan ƙungiya tamu. Kuma da wuya wayannan masallatan Juma'a ka je kamar yanzu da nake karatu yanzu. Da wuya a ce wayannan masallatan Juma'a a yanzu baka samu ana irin wannan darasi ba. Ana karantar da wani abu da ya kamata a gyara ɗabi'un al'umma. Muna da masallatai ba na Juma'a ba, kansu salawat sun kai 53,000. Da wuya wayannan masallatan ka je a ko ina a Najeriya baka samu ana wannan karatun ba. Amma ga yamin masallatai na waɗanda yake ƴan gargajiya ko ƴan bidiya, Da wuya ka samu yanzu an yi da sallah ana wannan. Ko dai ka samu ana wazifa, wazifan kuma irin karantarwar da wani shehi ya zo yayi, ya ce yana da aljuhu 70,000, ran tashin kiyama kowa ya bi addini, ya bi dariƙa su dan faida zai sanya shi aljuhu, zai yi smuggling din sai kai shi aljanna gaban Allah. Alhalin Allah madaukakin sarki ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye isa ya ceto gaban Allah a ran tashin kiyama? Ba wanda zai ceto sai da izinin wa? Sai da izinin Allah, hatta annabawa. To amma wani shehi ya ce yana da aljuhu, alhalin kowa kuma ya yarda za a tashi gaban Allah ran tashin kiyama, kowa zai tashi tsirara. Har Aisha matan manzon Allah tace ya Rasulullah, yau ga ranar jin kunyan mu mata. Annabi ya ce ya ke Aisha, ranan ba ranan ganin al'aura ba ne, ranan kowa ta kansa yake yi, ba mai tunanin cewa ga al'auran wani. To amma ran da kowa zai tashi tsirara, kai kuma yanzu shehi ya ma alƙawari yana da aljuhu riga, rigan ma mai aljuhu 70,000. To in mutum 70,000 suka shiga, ya zai tafi da su? Ina ma zai samu? Kaga kenan an bugi kwakwalwarka. Wani shehin ma da ya je wani gari yana wa'azi, sai ya kasa mutanen kashi biyu, ce daga nan zuwa nan na gafarta muku, wayannan ku kuma ku yi haƙuri sai shekara mai zuwa. Wayannan daga nan suna kaura suna dawo, ana ku dakata ku dakata, abin rabo ne. Eh, wannan Kabiru Gombe ya sha ba mu labarin. Alhalin ba wanda ya sai gafarta maka ya ce ga zunubanka an gafarta. Wanda zai maka wannan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ko baya rayi. Kafin ya bar duniya sai da ya ƙirga mutane 10, wane dan aljanna, wane dan aljanna, wane dan aljanna. Wannan manzon Allah ya faɗi, saboda haka babu shakka sun tabbata ɗan aljanna. Ba ma wayannan ba, sahabban manzon Allah gaba ɗaya sai da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, laqad radiyallahu anhu. Allah ya yarda da su. Wanda Allah ya yarda da su ne zai ba su aljanna. Allah ya ce ya yarda da al-muhajiruna wal ansar, ya yarda da su. Manzon Allah tsara da mincin Allah tabbata gare shi ya ce wanda duk ya je yaƙin Badar an ba shi garanti tun a nan duniya ya zama dan aljanna, su 313 ko da 14. Shi yasa na karanta muku kisan wani da ya je yaƙin Badar, da yayi wani laifi, bayan nan ya ba da labarin manzon Allah zai zo Makka, alhalin manzon Allah bai ba da umarnin ai haka ba. Mun karanta a baya. Sai da Umar ya zaro takobi zai sare kansa, annabi ya ce ƙyale shi, Allah ya riga ya dubi zukatan ƴan Badar ya ce musu duk ya gafarta musu. Wayannan duk manzon Allah ne ya ba da labari. To yanzu manzon Allah bai da rai, waye kuma zai fito ya ce to wane yanzu kai dan aljanna ne? Babu shi. Sai dai kowa ya ta kirdado, kowa ya ta ƙoƙari ya nemi aljannan wurin yin aiki. To masallaci wuri ne da ake karantar da mu laduba. Shi yasa alhadru min alkalam albatil wama la fa'ida. Tsoratarwa kada mutum yayi magana banza a masallaci da irin magana da ba ta da fa'ida. Kamar me? Min al-ghibati wan namima. Mutum yanzu ya rasa inda zai yi rada, yayi giba, yayi annamimanci, sai masallaci. Ya zauna a masallaci ga ana kuskus kuskus ana ba da labarin wani. Kenan bai kalli hurumin masallaci ba. Masallaci wuri da ya kamata a girmama shi. Bai kamata ka ɗauko tsegumi ka kawo masallaci ba. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yana karantarwa sai kawo labarin wani mai tsegumi. Lokacin da ake sai da bayi, wani bawan Allah sai kawo bawansa kasuwa zai sayar. Ka san a musulunci in zaka sai da kayanka, to ana son ka bayyana wa mai saye kyawun kayan sai da zai sha'awa. Kuma in kayan na da illa kuma ka bayyana illan ta yadda in ya ga illan in ya ga ma ya fasa. Ya ga kyawun kuma ya ga illa. Sheikh ya ce wani da ya zo sai da bawansa sai ce wannan bawa yana da ƙoƙari, in an sa shi aiki zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, amma yana da illa kuma guda ɗaya. Illansa annamimi ne.
Mai sayan bawa ya ce, a wannan ai ba komai, tunda ya iya aiki ya yi kaza, annabimanci ni ba komai ba ne. Sai ya so shi, sai ya kawo gida, sai ya sa shi yana aiki, yayi wannan a gida, yayi wannan a gida, har ya saba da matan gida. Da aka kwana biyu sai lallabo wurin Hajiya, ya ce, Hajiya ce, kunnen ki nawa? Ta ce, ah, wani shi ha ni na ga take taken Alhaji, wallahi kishiya zai bi. Kishiya? Take kishiya. Sai ya ga hankalinta ya tashi, sai ta ce, a karkata da hankali. Ta ce, ya ce karkata da hankali, ina da wani malami da na sani, zan karɓo miki maganin da za a zo a baki, Alhaji bai isa miki kishiya ba. Ta ce to shikenan. Da ya je ya dawo sai ya ce an samo magani, amma malam ya ce maganin nan ba za a haɗa shi ba sai an samo gashin haɓan mai gida, gashin gemu na ƙasa, a ɗan yanko ƙanƙani a kawo, da shi za a haɗa miki magani. Ta ce wannan mai sauƙi. Sai ya zagayo, sai ya zo ya samu Alhaji, ya ce mai gida, ba zan ci amananka ba, ina da labari an haɗa baki da Hajiya da wani yana so ya aure ta, amma ba za a aure ta ba sai ya an kashe ka. Yanzu an shirya in kana bacci za ta yanka ka. Ita ko ya gaya mata a samo gashin haɓa za a haɗa mata maganin kar a mata mai kishiya. Sai ya ce Alhaji, idan kana ka ɗauka ƙarya nake, je kai kaman kana bacci. Alhaji ya ce to shikenan. Da ya dawo gida sai ya kwanta kamar yana baccin kailula. Hajiya da ta leƙa ta ga ya soma nishari da ya saba yi, alhalin yana yi ne kuma na ƙarya. Sai ta ɗauko wukanta mai kaifi za ta yanko gashi don a mata maganin kar a mata kishiya. Da ta zo ta ɗauko wukan za ta yanko, sai ya kama hannun ta ce Allah ya kama ki. Yana ɗaukan wukan sai ya daɓa mata, ya ce dama kashe ni zaki, tana ba haka ba ne, ya cika mata wuka har lahira. Annamimi da ya ga cewa Alhaji ya kashe ta sai ya sa kururuwa, sai ya tafi gidansu da gudu, gidan matan, ya ce ku zo, ku zo, ku zo, mai gidana ya kashe Hajiya, an kawo mishi wani laƙani zai yi kuɗi, an ce sai ya kashe matansa zai yi kuɗi da ita, yanzu har ya kashe ta zai yi kuɗi. Aka ɗebo da gudu, ana zuwa da gudu aka samu Alhaji ga Hajiya a mace, ba tambaya suka haushi da duka, shi ma suka kashe shi. Ana kashe shi sai ya ruga da gudu gidan dangin Alhaji, ya ce ku zo cewa ga Alhaji nan Hajiya ta kashe shi, garin kisa ƴan uwanta sun zo an haɗu yanzu, don haka an kashe Hajiya, an kashe Alhaji. Suna zuwa dangin suka taso da gudu, sai ga wa dangin Hajiya kuma gashi nan dangin Alhaji sun zo sun haɗu an kashe Hajiya. Kan kace kobo da dangin Hajiya da dangin Alhaji an haɗu an hau yaki, garin an kaure da yaki, ana yaki, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Waye sanadiyan wannan? Annamimi. Annamimi. Annamimanci na iya sanya ƙasa tashin hankali. Ka dubi social media yanzu abin da ke faruwa. Labari kawai yanzu za a kawo ma, wallahi ko liman ne in ba ya yi taka tsantsan ba, ana ba shi labari a ce duba, duba a kalli shafin kawai, dubi abin da aka rubuta, ce la ilaha illa. Yana kalli da ya gama kallo shi ma yana gama shi ma sai tura, wannan ma da ya gani sai tura. A'a, ina ayan nan da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan an kawo muku labari ku bincika. Liman bai bincika ba, mamu bai bincika ba, na'ibi bai bincika ba, ladan bai bincika ba, wani bai bincika ba, daga nan an riƙa yadawa. Sai a wayi gari in ɗaya ya bincike aka samu ƙarya ne, sai a ce wa ya turo ma? Ce liman ne tura ni. Liman ka bincika? Ce wallahi ban tura, ni ma an turo min ne. Wani na ganin ba zai min ƙarya ba, liman na ga da haka sai a yi ta yaɗa ƙarya da sharri tsakanin al'umma. Don haka idan an baka labari ka bincika ka sanya yake kafin ka yaɗa shi. Don haka masallaci ba wurin yaɗa labaran da bai dace ba ne. Karatun Qur'ani da ambaton Allah shi ake a masallaci, to ballantana kuma a zo a soma hiran abubuwa na sabawa Allah ko rada ko giba. Masallaci ba a yi shi don wannan ba, an yi ne don a ainihin tsaftace shi da ambaton Allah da karatun Qur'ani da istighfari da salatin Annabi. Allah ya ba mu ikon kiyaye masallatanmu, mu yi abin da ya kamata a yi don neman lada daga wurin Allah. Saboda lokaci, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.